Majalisar Malamai na ƙasa, Mujaddadi Sheikh Sani Yahaya Jingir, da sauran 'yan majalisa na ƙasa da kuma shugabannin majalisa na jihohi da ke nan, da kuma abokanan tafiya na mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa, Sanata Barau Jibrin, da kuma amini na, abokina, mai baiwa shugaban ƙasar Najeriya shawara a fuskar siyasa kuma wazirin shugaban ƙasa, Alhaji Ibrahim Kabir Masari, da gwamnoni 'yan uwana da muke nan, gwamnan jihar Sokoto, Kano da Jigawa, da minista da sauran manyan-manyan jami'an gwamnati da ke nan, da 'yan jaridanmu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, duk da ma Barista Chief Imam na Government House na Jigawa ya ɗan yi mana jawabai akan abubuwa da shugaba ya faɗa da kuma wasu wanda suka gabatar kafin mu iso nan gurin. Kuma mun tsinci muhimmin magana daga cikin abubuwa da ya faɗa. Muhimmin ita ce maganan amana. Amana ita ce ta ajiye duniyan nan, ita ce kuma ta dawwamar da zaman lafiya a duniya. Saboda haka amana babban magana. Kuma wannan jaddadawa na Muslim Muslim ticket da shi shugaba yake yi ba wai farau ba ne. A lokacin da aka samu akasin zaɓe a Najeriya 1993, aka samu cikas, kusan ƙasar nan ta wargaje, saboda lokacin Muslim Muslim ticket aka yi, Abiola da Baba Gana Kingibe. Ashe kuwa ba farau ba ne, saboda kasancewan musulmi yana kudu ko kasancewan musulmi yana arewa bai sauke daman musulmin da yake kudancin Najeriya ya nemi shugabancin Najeriya ba. Haka ne? To, bai sauke kuma daman musulmin arewa da yake arewa ya zama mataimakin shugaban ƙasan ɗan kudu wanda ya kasance musulmi wanda ya fito daga kudancin Najeriya ba. Kuma lokacin da Abiola ya tsaya, ga sunan lokacin su Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin, da Allah ya ji rai, su Sheikh Saidu Jingir da sauransu sun yi wa'azi a kai. Kuma Bashir Tofa, Allah gafarta masa, daga Kano yake, amma bai kada Abiola a Kano ba. A nan Jos aka tsaida Abiola kuma suka ci zaɓe, aka samu akasi, ƙasar nan ta shiga dambarwa. To yanzu Allah ya kawo lokacin da wancan abin da bai yiwu ba a wancan lokacin ya zo ya kasance a wannan lokacin. Kuma shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu yau ya yi shekara 3 da wasu watanni akan karagar mulki. Saura masa kuma a ƙara zaɓensa ya ƙara shekara 4 a kan karagar mulki insha Allah. Wannan ya nuna amanan da yake tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Saboda 1999 a nan aka tsaida amana na cewa za a yi karɓa-karɓa tsakanin kudu da arewa. Wannan karɓa-karɓa shi yasa Obasanjo ya yi shekara 8 daga kudancin Najeriya. Kuma Allah ji rai Marigayi Umaru Yar'Adua ya zo ya yi wasu shekaru, Allah ya amshi rayuwarsa, wanda Jonathan ya karɓa a matsayinsa na mataimakinsa. Kuma har muka zo ga wannan lokaci. To saboda haka, idan ana neman haɗin kai na ƙasa da zaman lafiyan ƙasa, sai an kiyaye amana, kamar yadda shi shugaban majalisar malamai na ƙasa, Mujaddadi Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya yi magana akan amana. To saboda haka kuma kasancewa President Bola Ahmed Tinubu, kusan idan mutane suna cewa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, yanzu za mu dinga ambata abubuwa da ya yi, sai dare ya mana a nan ba mu tashi ba. Amma muna da rubutattun abubuwa da za mu bayar saboda wannan tafiya ta amfana wajen faɗakarwa wa al'umma su fahimta. To, kamar yadda muka sani, shi idan aka ce amana ya share komai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba yau ya fara hidima wa 'yan arewacin Najeriya ba. Farko, lokacin da General Yar'Adua marigayi ya tsaya shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar SDP, President Bola Ahmed Tinubu yana da su Olu Falae da sauransu, 'yan uwansa ne Yarbawa wanda sun tsaya shugaban ƙasa a SDP nan, amma ya goyi bayan wa? Ya goyi bayan Shehu Yar'Adua. Shehu Yar'Adua sai da ya cinye yammacin ƙasar nan gaba ɗaya. Kuma aka zo ya ƙara goyon bayan Atiku Abubakar 2007 a ƙarƙashin jam'iyyar AC mai tsintsiya. A lokacin an yi, an yi shi ya tsaya, ya ce a bari Atiku ya tsaya. Atiku ya tsaya zaɓe, bai yi nasara ba. Har wala yau aka zo 2011, ya tsaida Malam Nuhu Ribadu ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ACN, ita ma mai tsintsiya. Allah bai baiwa Nuhu Ribadu nasara ba, yanzu shine NSA-nsa. Haka zalika 2015, 2015 ɗin nan shine lokacin da ƙasar nan take kan wani siraɗi. Maƙiya ƙasar suna cewa Najeriya za ta wargaje 2015 saboda halin da take ciki. Malamai, ku kuka yi addu'a da sauran al'umman ƙasar nan aka yi addu'a Allah zaunar da ƙasarmu lafiya. Fitinan da aka shiga nan, ya za mu yi mu samu mafita? A nan malamai suka yi gangami ya za a yi a haɗa Buhari, Allah gafarta masa, da Bola Tinubu president, su zo su haɗa kai saboda Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Haka aka yi, aka yi haɗaka, aka haifar da jam'iyyar APC, ita ma mai tsintsiya. Kuma President Buhari, Allah gafarta masa, ya ci zaɓe. Bayan ya ci zaɓe, Allah jarabce shi da rashin lafiya. Bayan ya yi rashin lafiya ya dawo, aka fara tasowa da magana cewa shi President Bola Ahmed Tinubu ya tsaya takara a 2019 da Buhari, ya ce shi ba zai tsaya ba. Ya ce ko Buhari yana tafiya ana tura shi akan keken guragu, ya amince Buhari ya ƙarasa shekarunsa 8. Ya fita ya goyi bayan Buhari, Buhari ya yi shekara 8. To me ya kamata a yi? Shi kuma Allah ya kawo shi yanzu a matsayin shugaban ƙasa, muka zaɓe shi. Kuma yanzu ga zaɓe ya ƙarato, kuma ana so a ajiye amana a gefe, zai yiwu? Saboda haka a kiyaye amana. Wannan ita ce abin da ta zaunar da ƙasarmu lafiya, wanda kuma a kanta muke, kuma kamar yadda jagora ya ta faɗa, ba gudu ba tsoro. Kowa wannan abin da ake yi, don ka yi ba ka yi wa kowa laifi ba. Kamar yadda aka faɗa, a yi wa kowa adalci shine gaskiyar magana. A yi wa kowa adalci, Amma kuma baka yi wa kowa laifi ba. Domin yanzu ni da nake magana, ɗan tsohon jihar Borno ne. Duk wanda yake Borno ko Yobe a nan tare muke. Ni Kanuri ne, ni Musulmi ne, ni ɗan APC ne. Wanne ne zan iya canzawa? Zan iya in canza ni ba Kanuri ba in ce na zama wani abu? Ba zai yiwu ba. Zan iya in ce to. Sannan kuma aka ɗauki ɗan uwana Kashim Shettima, shine mataimakin shugaban ƙasa. Kuma wa'annan shekaru da shugaban ƙasa ya yi tare suka yi da Kashim Shettima, kuma yanzu aka ƙara haɗa su aka ce su ci gaba. To menene abin da zai zama laifi idan mutum ya fito ya ce ga abin da yake yi? To saboda haka lokaci ya zo, zaɓe muka sa a gaba, an fara kamfen, an kaɗa gangan kamfen, kuma ku ne malamai, ku ne fitila da za ku haska al'umma su gani. Saboda wannan duk maganar da fa kafin ƙungiyar Izala ta kafu a Najeriya, an haramta mutanenmu aikin gwamnati, an haramta mutanenmu soja, an haramta mutanenmu police, duk wani aikin gwamnati an ce ba kyau. Ƙungiyar Izala ita ce ta zo ta ilmantar, ta wayar da kan mutane ga tsari, ga yadda za ta zama haram, ga yadda za ta zama halal, amma ku shiga da ƙarfin ku ku yi. Da aka gani ma Sheikh Samaila Idris ne jagoran kuma ya yi soja. To mutane suka gamsu ma cewa ashe shiga soja ɗin ita ma aiki ne musamman mai zaman kanta wajen ɗaukaka addini. To saboda haka wannan siyasa da muke yi, muna yi mu ma a matsayinmu na shugabanni kamar faralin kifaya ne. Kamar kuma yadda kuke malamai, ba kowa ba ne ba zai je tsangaya ya yi karatu ya iya zama malami, sai wanda Allah ya darmar ya bashi baiwan ya zama malami. Kamar yadda kuma ba kowa ba ne zai shiga siyasa ya zama gwamna ko kansila ko ciyaman ko shugaban ƙasa ko sanata ko me, sai wanda Allah ya kaddara zai zama shine zai zama. To saboda haka kamar faralin kifaya ne wanda yake kanmu duka, dole ne wani ya yi. Yanzu aka ce gwamnan Sokoto, in ka je Sokoto neman shi baya Sokoto, yana ina? Yana Jos, saboda kujeran ɗaya ce tak. To saboda haka faralin kifaya ne. Wani lokaci shugaba yana shan wahala, amma kuma wasu suna gani daɗi yake ji. To haka ne wannan fil azal haka yake, har kuma duniya ta tashi haka yake. Shugabanni da mabiya suna yi wa junansu hidima ne. Saboda haka ku haska al'umma su gani, su ji gaskiya daga bakunanku. Wannan al'amari da muka sa a gaba, da addu'a da goyon bayanku kamar yadda kuka bayar da, insha Allahu nasara tamu ce, tana gare mu insha Allahu. Kamar yadda barista ya gabatar, insha Allahu ya ce Sheikh yana ji a jikinsa, kawai rantsarwa ake jira. To mu ma insha Allah haka muke ji har a zukatanmu. To da bara mu ɗau lokaci muna muku dogon jawabai ba. Wannan da duk lokacin da ka samu kanka kana magana da malamai, kana magana ne da masu ilimi, kuma baka bukatan ka gaya musu ga abin da muke so ku yi. Kawai dai kai dai ka gaya musu halin da ake ciki, su suka san kuma yadda za su isar da sako. Saboda isar da sako, kowa yana da irin hikimar da yake ya isar da sako. To saboda haka Allah bar mu tare, kuma su shugaba jagora mujaddadi Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ƙara masa lafiya da nisan kwana mai amfani, saboda a ci moriyansa a ƙasar nan yadda yake jaddada addini. Allah ƙara taimaka masa da sauran manya-manyan malumanmu na jihohi da suke nan gurin da wanda ma ba su samu suka zo ba duka. Allah ba mu ladansa, Allah taimaka mana, Allah ba mu nasara.
His Excellency ya ce za ku samu through the communique, you will get all our discussion here in English language by the General Secretary, insha Allah. To ranka ya daɗe, dama na gaya muku ɗan siyasa na asali from the grassroots.
Allah ya taimake. Okay. To,